DW Labarun Duniya.
Sojin Senegal sun kama kwale-kwale ɗauke da 'yanci rani sama da 200 da ke yunƙurin tsallakawa Turai. Iran ta musanta alaƙa da jiragen ruwan dakon mai da suka karo da juna a Singapore. Spain ta cafke wasu mutane da take zargi da yi wa Rasha aikin kutse ta intanet a ƙasashen NATO. Dakarun sojin Senegal sun sanar da kama wani kwale-kwale mai ɗauke da 'yanci rani sama da 200 da ke yunƙurin tsallaka Turai ta barauniyar hanya. Sojojin sun kama jirgin ruwan ne lokacin da suke sintiri a yankin da ake kamun kifi na Lampol ranar Juma'a, ɗauke da mutane 102, ciki har da mace guda ɗaya da ƙaramin yaro, kamar yadda suka wallafa a shafin X. A farkon watan nan na Yuli da muke ciki ne, bayan tasowa daga Senegal, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane 90 daga cikinsu. Wata ƙungiyar agaji ta ƙasar Spain mai suna Caminando Fronteras ta ce mutane sama da 5,000 ne suka rasa rayukansu watanni 5 ɗin farko na wannan shekara sakamakon ƙoƙarin shiga Turai ba bisa ƙa'ida ba. Iran ta musanta rahoton cewa jiragen ruwa na dakon man fetur guda biyu da suka taho mu gama da juna a ƙasar Singapore ranar Juma'a nata ne. Sanarwar da ma'aikatar kula da albarkatun mai ta Iran ta fitar a shafinta na intanet a Asabar ɗin nan ta ce ba ta da alaƙa da jiragen da kuma man da ke cikinsu. Hukumar kula da gaɓar ruwa ta ƙasar Singapore ta ce jiragen ruwan ɗauke da man fetur sun kama da wuta bayan sun yi karo da juna a gaɓar ruwanta da ke kudancin ƙasar. Hukumar kula da tsaron sufurin jiragen ruwa ta Birtaniya ta ce an kai wani jirgin kasuwanci hari na makami mai linzami sau biyu da jirage marasa matuƙa a gaɓar ruwan Yemen yau Asabar. Ko da yake hukumar bata bayyana waye ya mallaki jirgin ba, kuma bata sanar da waɗanda suka kai harin ba. Jiragen ruwan na kasuwanci guda 88 ne suka fuskanci hararin daga 'yan tawayen Houthi na Yemen a cikin watanni 9, in ji cibiyar nazarin al'amura ta Washington Institute mallakin Amurka da Isra'ila. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Jami'an tsaro a ƙasar Spain sun cafke wasu masu kai harin kutse ta intanet su uku da ke yi wa Rasha aikin lalata shafukan intanet ɗin Spain da kuma ƙasashen NATO da ke goyon bayan Ukraine a yaƙin ta Rasha. Rundunar 'yan sandan Spain ta wallafa a shafinta na X yadda ta kai samame gidan ɗaya daga cikin mutanen, wanda ta ga alamomin da ke nuna alaƙarsa da rusasshiyar tarayyar Soviet. Sai dai bata bayyana sunayensu ba, haka zalika bata yi ƙarin haske kan batun gurfanar da su gaban kotu ba. Faransa ta ba da umarnin janye wani ruwan sha na roba na ƙananan yara daga kasuwannin ƙasar wanda aka yi shi na musamman don gasar Olympics za a gudanar a birnin Paris sakamakon samun sinadari mai guba a mazubin. Hukumar kula da ingancin abinci ta ƙasar ta ce sinadarin bisphenol A da aka yi robar na da illa ga ƙwayoyin halittar bil'adama da ke haddasa cututtuka, ciki har da sankaran mama. Tun a cikin shekarar 2015, Faransa ta haramta amfani da sinadarin da ake amfani da shi wajen sarrafa ruwan sha da sauran kayan zuba abinci. To ƙarshen labaran kenan. Kada ne ku manta za ku iya bibiyar mu a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan mu a ƙasashen Najeriya da Nijar da Ghana da kuma Senegal. Yanzu kuma sai fagen shirye-shiryen da muka muku tanadi, ku yi sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Masaurarinmu Usman Shehu Usman ne zai gabatar da shirin na wannan mako, inda za mu duba ƙoƙarin da wasu 'yan kasuwa suka ɓullo da shi wajen ba da gudummawarsu don rage wa talakawa tsadar rayuwa. Da fatan za ku kasance da shirin namu. To madalla.
A yanzu haka dai kusan dukkan faɗin duniya ana fuskantar matsalar rayuwa, musamman ma wacce ta shafi hauhawar farashin kayayyaki ke samun ɗaiɗaikun ƙasashe, amma annobar corona da duniya ta yi fama tana daga cikin babban abin da ya jijjiga tattalin arzikin duniya, ga kuma irin yaƙe-yaƙen da duniyar ke fuskanta a yanzu haka. Sai dai a yayin da wasu ke ɗora laifin komai akan gwamnati, amma wasu 'yan kasuwa a Najeriya da ma a jamhuriyar Nijar sun nuna cewa kowane ɗan ƙasa na iya ba da gudunmawarsa in dai yana da hali wajen rage raɗaɗin rayuwa da ake fuskanta. Inda misali idan muka fara da wasu 'yan kasuwa da suka yi tattaki daga garin Argungu zuwa Sokoto suka fara sayar da shinkafa da kuɗi mai rahusa. Ishiyaka Shago Abdullahi Argungu na cikin 'yan kasuwa da suka kawo irin wannan shinkafa da suka karya farashinta.
Abin da ya ja mana ra'ayi, da muna kawo ma 'yan kasuwa 'yan uwanmu shinkafa suna saye gare mu. Muna iya ba mutum shinkafa ta 400,000, shi sati guda bai ba mu kuɗi ba. Ya ce bai sai suwa babu kasuwa akan suna tsananta mutanen gari. Mu ko sai muka taso muka dawo nan ga man kasa. Kuma zama mana nan ga ya zama musu damuwa, sun ɗauki mataki game da mu mu ta mu bar wurin ga. Mu ko muna neman gwamnatin jihar Sokoto ta sa muna hannu ga zaman da muka yi wurin ga. Muna nan da na hab abadan Allah da koyaushe muna ci gaba da kawo wurin ga mu taimaka ma jihar Sokoto da abinci in Allah ya.
A kasuwanni dai farashin shinkafar ya haura sama da 4,000, yayin da su kuma waɗannan da suka kawo shinkafar daga jihar Kebbi suke sayarwa talakawa akan naira 3,300 ko da 400 har zuwa da 500.
A cewar masana dai, samun irin waɗannan ɗaiɗaikun mutane da kan iya karya farashin cimaka, hakan ya tabbatar da cewa yayin da kowa ke zargin hukumomi da laifin tsadar rayuwa, amma a zahirance baya ga hukuma, su ma kansu 'yan kasuwa na ƙara kawo tsananin rayuwa ga al'ummar. Farfesa Bello Bada wani masharhanci ne a Najeriya.
Wannan shi ke nuna maka cewa da yawa daga cikin matsacin da mun ka samu kanmu, 'yan kasuwanmu suna da hannu da yawa daga ciki. Idan wasu 'yan kasuwa za su shigo mota, sai sun to har Sakkwato da kayansu kuma su sayar da arha fiye da nan, kuma ya zamanta waɗanda suke iskewa nan suna fushi da su. Wannan ya nuna maka da yawa mu mun ka ƙara ma kanmu rashin tausayi.
Hakika wasu al'ummomin Sokoto da suka sayi irin wannan shinkafar mai rahusa sun yi matuƙar yabawa. Bari ma dai mu fara da magidanci Malam Mustapha.
Gaskiya na sai mudu 5 akan naira 3,500, can inda an ka hito 4,000 yake. Ga shi yau na sai mudu 5, ni yana ta murna kuma alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗi kuma mun yi maraba da su.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina. Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa. Deutsche Welle ta shace mai tarin basira ta shirya ta tsara da wayar da kowa.
To madalla. A can ma dai birnin Tawa da ke jamhuriyar Nijar an samu irin waɗannan 'yan kasuwa masu hali da suka nuna kishin ƙasa, inda su ma suka karya farashin cimaka don rage wa al'umma raɗaɗin rayuwa. Ko menene ya jawo hankalin 'yan kasuwa na Tawa wajen rage farashin a daidai lokacin da za a iya cewa komi ya yi tsada a kasuwanni? Alhaji Abdulwahab Ayuba Bagai yana daga cikin 'yan kasuwan da suka ɗauki wannan mataki na karya farashin kaya domin tallafawa al'umma.
Abin da ya ja hankalinmu shine saboda gaskiya mutane akwai matsala da waya tattare da su. To ka san Allah ɗaya ne ya yi mutum maganin matsala ɗin. Amma abin da muka son mu ja hankali da 'yan ƙasa na Nijar, na Allah duk mai hannu da shuni, duk mai hannu da shuni Ya yi kwaikwayon sarkin matasan Arewa, ya taimaka ma talakawa. Duk abu komi kankanta shi yana rage ma talaka raɗaɗi.
To shi buhu misali, a nawa ne kuke sai da buhu, kuma a nawa kuke sai da ita mana misali?
Ana sai su a wani wuri jika 42, har kai har 43 ana sai su a wani wuri. To sa'annan na ya ce mini, wane da kai da wakilai na Bagai a je a buɗe mangazoji na hatsi, farashin da za a sa musu da a taimaka ma talakawa ka 30, daga jika 30 dala guda da wani ya ƙara ya yi sassare ya ƙara. Kuma bisa ga umarnin da ya ba su a haka haka an kai. Mana hatsi wani wuri ana saida ta jika 20 da wani abu, ita ko ya ce a tsaida ta bakin 16. Hatsi da dawa manomi haka nan, buhuna ma haka nan ya ce a yi musu, kuma wanda ya ce a yi haka mun kai musu.
To Alhaji, kana ganin haka babu faɗuwa a cikin wannan tafiyar da kuka, wannan tsarin da kuka shigo da shi, babu faɗuwa kamar ta wata asara haka za ku ta kuɗi ba uwa ba riba?
Faɗuwa ba wanda ya faɗa kare mutum shi Allah, in aya ce ta Allah, dan haka batun faɗuwa bai taso ba.
A birnin Tawa na jamhuriyar ta Nijar ma dai kamar Sokotawa, su ma al'umma sun yaba da matakin da 'yan kasuwan nasu suka ɗauka domin sauƙaƙe rayuwa.
Sunana Hassan Abubakar. Wato bisa wanga tsadar rayuwa da gaskiya akwai wasu 'yan kasuwa fi sabilillahi, kamar da example na ramba ya fara huɗu ko na farko ya fara ragewa, kuma an samu kuma guda na Bagai shi ma ya wannan kamar promotion. Wannan muna ce musu wanda sun kai wannan raguwar shinkafa sun ka rage kuɗi, Allah ya sa musu albarka, kuma Allah ya sa a samu dubayensu su ƙara. Da yau gwamnati ya kamata shi jaye ke lasisin nan, shi kai da kai ne shi yo kwataucin shinkafan na a zaka a saida ma 'yan ƙasa a farashi mai rahusa.
Sunana Muhammadu Goma, mutane sun sani da lakanin suna Hamma. Ni ne na je da kaina a garin Bagai, na ga aiki wanda yake ba da na nuna cewa yana da kishin ƙasa, na nuna mana hatsi yanzu da Iso Mai wadda ake saida a cikin kasuwa ta Nijar jika 30, sai gashi shi yana saida ta a jika 16. Abin da ya bega ni a matsayina ɗan ƙungiyar hula, sai ni ga wannan mai kuɗi ba ɗaya yake ba da tsarin masu kuɗinmu na Nijar, wanda a yau masu kuɗin namu na Nijar a yau cikinsu da dama sun yi son su ga talaka ya kwanda yiwuwa. Yau za ka iya iske abincin gada ake ta ƙara ma tsada. Eh, Mala Isu Mai, za ka iske hatsi. Hatsi yanzu haka akwai mai kuɗin da yana aje da hatsi ba na bara ba har na bare can yana aje da su. Mai dan dogon guri ya riƙe su har wanga lokaci don shi samu shi sai da musu talaka shi da tsada. Kaga wannan babu tausayi.
To da fatan za a iya samun ƙarin irin waɗannan 'yan kasuwa da ke da hali waɗanda suka ɗauki matakan karya farashi domin tallafawa wajen rage tsananin rayuwar al'umma. A nan ne kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako. Godiya ta tabbata ga wakilanmu Mu'awiya Abubakar Sadiq a Sokoto kuma Yusuf Mamman a birnin Tawa.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na. Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.